Ɗaya daga cikin malaman Izala ya goyi bayan 'yan ɗariƙa a kan zargin da suke yi wa Malam Abubakar Triumph na cin mutunci da kuma yin rashin ladabi ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda wannan malami ya fito ya nuna wa Malam Lawan Triumph kuskurensa, inda ya faɗo masa wasu manya-manyan malaman Izala waɗanda su ma suna koyar da hadisi kuma ba sa irin waɗannan maganganun, inda ya kawo maganar Malam Ahmad Bamba, inda ya ce ya karanta duk yawancin hadisan nan kuma bai taɓa yin irin wannan sakin baki a kan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan yana faruwa ne a shafin Sarki Zaki, inda Malam Ali Mai Turare ya zo yake tattaunawa akan wannan ƙadiyya ta Malam Lawan Triumph, inda ya sa aka kunna masa wannan bidiyo na wannan malami domin ya kafa shi a matsayin hujja.
Dr. Ahmad Bamba wasu hadisan ku je ku duba ƙasar ɗinsa yanzu da ya zo bai ma fassara ba, a larabcin ya wuce, ya san me yake, bai fassara ba. Da an zo qala haddathana fulanin qala rasulullahi to qala sallallahu alaihi wasallam, sai haddace wuce to sai fassara sai wuce, saboda ya san fassara wannan ba wani daɗin imani ba ne ba ko rage imani. To dan me zai za a kawo za a shiga rudu? Malaman Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah, ku karantar da al'umma.
Ka sake dannawa.
Ba na izala ba ne wannan malami?
Dan izala ne, dan izala ne. A'a, ka san a cikin su ma ai akwai masu hankali.
Allah ya sa mu gane. Na'am.
Amin. Ai ita gaskiyar ƙwaya ɗaya ce. Yace kun fi Gumi ne ko kuma Ahmad Bamba. Wani hadisin idan ya zo haddasa kaza na kala rasul sai ya sallake wuce, ko fassara su ba zai yi ba. Saboda karanta su ba imani ba ne kuma ba rage imani ba ne, saboda ba abin da zai amfana wa al'umman yau.
Shai ina so mallum haka wayanda ba su da tasubanci wallahi.
Wallahi tallahi. Sai ka ji hudubarsa ta jiya abin da ya yi magana.
Shi wannan malamin ne.
Shi wannan malamin. Cewa yayi ya ce ba a gina mu ba ne, in mutum yayi ko ahlu sunna ne ko ɗarika ne ko waye, in yayi ba daidai ba a ji a hukunta shi. Yace wannan shine addini musulunci. Amma idan naka yayi ba daidai ba sai ka je ka kare shi, in wani yayi ba daidai ba a je a haɗu a ce sai an yi masa hukunci, an yi kaza kaza kaza. Yace ina addini aka gina shi ta haka? Yace a je a tuse shi idan abin da ya faɗa daidai ne. Yace kar a yi son zuciya, kar a yi bangaranci, in abin da ya faɗa daidai ne a sake shi, in ba daidai ba ne a kai shi hukuma ta yi masa hukunci daidai da abin da ya yi. Amma ka dubi wannan, ka dubi yanzu wannan tsohon rijiyar lemu, ka dubi kalamun da ya faɗa, ya zabi Lawan Triumph akan manzon Allah. Da Allah da Allah, wannan yanzu a ce masa malami ne, ina malanta a tare da shi? Aqrabul littaqwa. Kada kiyayyanka da gabanka ya sa ka kiwa abokin gabanka adalci. Lokacin hukuncin Abdul Jabbar suna daga na gaba gaba da aka fito suka yi ta ihu sai lalle an yi masa hukunci, ya dangana manzala kalamun da bai dace ba su suke faɗa. Yanzu kuma gashi nasu yayi tun lokacin da Dr. Jaki yayi wannan magana sai da suka fito duk suka kai suka goya masa baya. To ina addini? Ka samu nashin ko baka samu ba?
Eh, na samu, yana loading.
To akwai na Jafar, ka sa mana na Jafar.
Eh.
Kun san cewa kwanaki da suka wuce baya kaɗan, lokacin da mataimakin shugaban kasa ya zo nan Kano, jama'a sun jajjefe shi saboda wani dalili nasu na karan kansu. To wannan jifa tashi da aka yi shi da 'yan rakiyarsa, wanda in ba dan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya kariyar shi mataimakin shugaban kasa a hannun mai martaba sarkin Kano ba, da yanzu wani labarin ake daban ba wannan ba. Amma Ubangiji ta'ala ya sa jama'ar Kano suka ga kimar sarkin Kano suka ƙyale shi, har da ya rufe shi da malum malam babban riga aka ƙyale shi ya fita lafiya, aka fita da shi aka yi smogalin dinsa. Wai sai wani minista ya zo yana kwatanta cewa jifan nan da aka yi wa mataimakin shugaban kasa wai kamar jifan da mutanen Ta'if suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi tallahi ƙarya ke.
Wallahi tallahi ƙarya yake yi. Kalmar da ya faɗa ta yi muni, ya muna na ladabi ga Allah, ya muna na ladabi ga manzon Allah, ya muna na ladabi ga shari'ar musulunci. Ta yaya za ka kamanta Atiku da manzon Allah? Ta yaya za ka kamanta mutanen Kano musulmi da mutanen Ta'if na wancan lokaci waɗanda suke arna ne, mushrikai masu bautar gunki? A nan gurin kaga ya zalunci shari'ar musulunci da ya kamanta Atiku da manzon Allah, ya zalunci mutanen Kano, sarakunansu da 'yan kasuwansu da ya kamanta su da mutanen Ta'if. Yanzu mutanen Ta'if arna kafirai ka haɗa su da mutanen Kano musulmai.
Ka ji ko?
Na'am.
Wannan a da ne a zamanin Obasanjo, wani ministan Obasanjo da aka jefi Atiku a Kano, ya ce wannan jifan da aka yi Atiku daidai da jifan da mutanen Ta'ifa suka yi wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga yanzu ai kwatance aka yi da manzon Allah. Shine yanzu abin da shi Jafar yake cewa, ya ce ka zalunci Allah, ka zalunci manzon Allah, ka zalunci addinin musulunci da ka kwatanta manzon Allah da Atiku. Ka ji ai bayanin aiko?
Sosai.
To shi kuma wannan fa da dabba ya kwatanta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da dabbobi,